Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci insha Allah ‘yan uwa za mu kawo muku amsa zuwa ga wannan, za mu iya cewa wannan amsa ce zuwa ga Alkanawi Izala akan wani bidiyo da Alkanawi Izala ya ɗauko da wani almajirin ɗan anti. Ɗan antin nan dai da aka sani, wa'annan 'yan haƙiƙan wa'anda suke cewa ko Allah ne da sauransu, suke yin abubuwan da ya kauce wa shari'a, ya fita daga addinin musulunci. Alkanawi ya ɗauko bidiyon wannan yaron ya ɗaura a shafinsa, inda ya ɗaura a shafinsa shi wannan yaron yana yin wasu abubuwa wanda suka kauce hanya, yana fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama akan Shehu Ibrahim, wanda Alkanawi ya fito ya nuna cewa ai wannan haka aƙidar 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke. Gashi nan ɗaya daga cikin ɗan ɗariƙar Tijjaniya yana wa'annan maganganu, an ji irin maganganun da wani ɗan ɗariƙar Tijjaniya yake yi, inda mutane waɗanda ba su sani ba suka jahilci abin suka fito suke dinga yin munanan maganganu akan 'yan ɗariƙar Tijjaniya. In Allah ya yarda, a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu kawo muku bidiyon wannan yaron a ji abin da ya faɗa, sannan kuma mu kawo muku martanin da shahararren matashin mawaƙin nan kuma malami, wato Mai Kirari, ya fito ya mayar da martani akan maganar da wannan yaron ya yi. Za a ji martanin da Mai Kirari ya mayar, wanda Alkanawi idan zai yi adalci, shi wannan yaro da ya fito yi wa'annan maganganu, ai gashi da yawa 'yan ɗariƙar Tijjaniya har ma da almajirai na ɗariƙar Tijjaniya sun fito sun baranta da wannan. Me isa bai ɗauko barantar da suka yi ga wannan yaron ya suka nuna cewa wannan ba haka abin yake ba ya sa a shafinsa ba? Amma insha Allahu bara yanzu dai a yi sauraro da ga bidiyon nan kamar haka, a yi sauraro a lafiya, daga baya sai mu ƙara da ɗan tahaliki.
Wallahi, wallahi, da a baka miliyon 100,000, wallahi gwamma ga Shehu Ibrahim so ɗaya. Saboda idan ka ga Shehu Ibrahim, ka ga manzon Allah. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Shehu Ibrahim manzon Allah ne. Mun bayyana muku, mun kara faɗa muku.
Mutane da yawa sun ga wannan bidiyon da na saka. To da wanda ya gani da ma wanda bai gani ba da kuma wanda zai gani a gaba, ina isar masa da saƙo. A wani bawan Allah ne ya same ni yake cewa mai kirari, ashe haka abin naku ya zama, abin naku ya yi tsamari da yawa. In ce masa me ya faru? Sai ce ai yan ɗariƙa sun ce Shehu Ibrahim annabi ne, annabi ne ya dawo. Sai na ce yan ɗariƙa ne suka faɗa haka? Ya ce yan ɗariƙa ne suka faɗa haka. Sai in ce a cikin wani littafi? Sai ce mun a'a, ba a littafi ba ne. In ce ba a littafi ba ne? Ya ce. In ce wane ne ya faɗa? Wani shehi ne ya faɗa? Shehu Ɗahiru Bauchi ne ya faɗa? Ko Shehu Ibrahim Sale ne ya faɗa? Ko sauran mabiya ne cikin shehunanmu suka faɗa? Sai ya ce a'a. In ce wane ne ya faɗa? Sai ya kunna mun wannan bidiyon. Sai na ce yanzu a iya nazarinka, iya tunaninka, wannan mutumin ya isa ya ba da hujjar mutane miliyan 10 a kalle su da wannan abin gaba ɗaya? Da kansa sai gagarabawa kansa amsa. Kafin na ce komai dai in faɗa wa mutane, Shehu Ibrahim ba manzan Allah ba ne. Shehu Ibrahim ba sahabin manzan Allah ba ne. Shehu Ibrahim yana daga cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana da wata daraja da ba kowa ya samu cikin al'ummar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Babban girman Shehu Ibrahim a wurin Allah da kuma wurin manzan Allah, babban girmansa ko kuma babban darajarsa shine masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shehu Ibrahim bai da wani girma da daraja sama da ka ce mishi masoyin manzan Allah. In ka ce Shehu Ibrahim masoyin manzan Allah, to nan girma da daraja din ta kai kololuwa kafin ka kira shi da kowane irin girma. Saboda haka mutane, muna ƙara jan hankalinku, ku sani wadda ya isa ya kafa hujja da ɗariƙa ne idan ya faɗa abu za a ce ya faɗa da sunan ɗariƙa. Amma idan babu a rubuce, ba ku ji daga bakin wani babban malami ba, to ba shi ke nuna cewa duka 'yan ɗariƙa haka suke ba. Sannan ko da kun ji daga bakin wani malami ko kuma kun gani a rubuce ɗin ma, shi mai ɗariƙan ya riga ya ba ku amsa. Ya ce ku kamanta dukkan maganarsa da aka ce shi ne ya yi ta, idan ta ci karo da hadisin manzon Allah ko ta ci karo da Alkur'ani, ku Ku yasar da tawa, ku ɗauki ta manzan Allah, ko kuma ku ɗauki maganar Alƙur'ani mai girma. Saboda haka mai ɗariƙa ya gama magana a nan. Sannan mabiya 'yan ɗariƙa, idan kun ji wanda ya faɗi magana da ta saɓa wa shehunansu ko kuma ta saɓa wa addinin musulunci, ku watsar da maganar da wani zai yi, ku ɗauki maganar da kuka ji daga bakin annabi, ku ɗauki maganar da kuka gani a cikin Alƙur'ani mai girma. Saboda haka muna jan hankalin 'yan uwa, ku sani ita ɗariƙar nan tana da shugabanni, tana da kuma malamai da shehunnai da shauransu. Idan ba ku ji ɗaya daga cikin magana ba, ku daina ɗauka cewa wannan magana ta kai ku kafa hujja da ita. Wannan shine a taƙaice insha Allah.
To alhamdulillah 'yan uwa, an ji yacce ta kasance, an ji yacce shi wannan yaro almajirin su ɗan anti ya fito wannan munanan maganganu ga Shehu Ibrahim, sannan an ji amsar da mai kirarin annabi ya bayar. Yanzu idan za a yi adalci, kai Alkanawi a matsayinka na kana cewa ahli sunna ne, duk aka yi duk abin da za ka yi za ka yi adalci. Me isa shi wannan yaron da ka ɗauko ka ɗora bidiyonsa ka ɗora a shafinka ka ce ga abin da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke, daga baya kuma baka ɗauko martanin da 'yan Tijjaniya suka mayar kamar yacca mai kirarin annabi ya mayar da martani ya nuna Shehu Ibrahim baya wannan layin, baya wannan layin gaba ɗaya, kamar da yadda aka ji mutane suka faɗa. Me isa in a babin adalci baka ɗauko irin wa'annan raddiddukan kasa a shafinka ba? Kowa ya sani ko a wannan shafin jama'a a faɗi gaskiya, a kauda maganar ƙungiyanci, ka fitar da kada ka kawo cewa ka kawo da magana cewa kai ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, ko kai ɗan Izala ne, ko kai ɗan Ƙadiriya ne, ko kai ɗan Shi'a ne. Magana ta gaskiya, a fito a ga faɗi gaskiya. Manya-manyan jigajigan malaman ɗariƙar Tijjaniya da matasansu gaba ɗaya a cikin wannan tasha tamu mun sha kawo su suna baranta kansu da irin wa'annan maganganu da irin wa'annan jahilan yaran suke fito suna yi, yan hakika almajiran su ɗan anti. Amma har yanzu wai saboda sai an ɓata 'yan ɗariƙa, su Alkanawi sun fito suna ci gaba da yaɗa irin wa'annan maganganun. Duk mai neman gaskiya, in dai gaskiya ce, ya san cewa su ɗan anti 'yan hakika daban suke, sannan kuma 'yan faira na gaskiya almajiran Shehu Ibrahim daban suke. Kowa ya san cewa Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ɗan faira ne, Sheikh Sharif Ibrahim Sale ɗan faira ne, kai manya-manyan jigajigan malaman ɗariƙar Tijjaniyan nan da yawansu kowa ya san 'yan faira ne. To amma kuma ba a ji suna irin wannan ba. To ai kowa da haka za a gane cewa ashe to fairar Shehu Ibrahim ba haka take ba, 'yan hakika ne, wasu ne suka fito 'yan iska kawai suke shirman su. Kun ga ya kamata a yi wa 'yan ɗariƙa adalci, magana ta gaskiya kenan in ana so a faɗe ta. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don warwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.